Ni sunana Dr. Umar Garba Chonoko. Sannan kuma wato a matsayina a wannan ƙungiya shine mataimakin shugaba na ƙungiyar. Sunan ƙungiyar dama Z, wato Zuru Emirate Development Society, wanda shugabanta a wannan branch din shine Injiniya Dennis Aiki, shine shugaban ƙungiyar a wannan reshe na Kaduna, wato Kaduna branch kenan. A dama wato babban aiki da ya rataya a kanmu a wannan ƙungiyar shine wato haɗin kai na al'umman Zuru mazauna nan Kaduna da kewaye. Domin shi mai martaba Sarkin Zuru dama har kullum yana da wannan muradi akan cewa duk inda ɗan Zuru yake ya so ɗan uwan shi, sannan duk inda ɗan Zuru yake ya yi ƙoƙari ya nemi haɗin kai da 'yan uwan shi saboda a zauna lafiya, a fahimci juna, tafiya ta yi kyau. To wannan shine babban abin da sa kenan shi wato president, shugabanmu na can Zuru chapter, wanda muke cewa wato headquarters kenan a can, shi ma a nashi tunanin, wato wisdom da Allah ya mishi, sai ya ga ya dace ya asasa rassa, wato musamman yana son ya fara daga Kaduna, sannan ya sake buɗe wani chapter a Abuja, sannan da Jos. Cikin abubuwan da yake so ya fara kenan ya gani, wanda insha Allahu yana da muradin yin wannan rassa wurare da dama, ba don komai ba saboda ganin an haɗa kai. Domin zamani yanzu kaga ta canza, a waya kawai sai ka yi communicating mutane duk inda suke. To abin da ake buƙata kenan, saboda ganin an haɗa kai na mutanen Zuru, al'umma duk inda suka, ya zama na ɗan lokaci guda in dai akwai wani abu da ake buƙata mutane su sani, a fahimtar da mutane, a shaida mutane domin samun wannan zumunci ya inganta, to lokaci ɗaya za a yi shi insha Allah. To ka san wato masarauta masarauta ce, shi kuma sarki uba ne a duk inda yake. Shi ma babban bukatan shi shine ta inda za a ga mutane, a san mutane na Zuru, kamar yadda na faɗa farko, al'umma duk inda suke. To kuma shi kaga shi ma bukatan shi kenan, abinda mai martaba Sarkin Zuru ya buƙaci a yi daga can dama haɗin kai ne. To shi kuma yana nan wakilin shi ne, su duk abinda shi uba ya buƙaci a yi a can shi ne nashi aiki a nan. So mu kuma mun zama kamar strong pillars ne wato nashi, domin duk inda aiki ya kasance ana buƙatan a yi kaza, ana buƙatan a yi kaza, shawarwari ne da sauransu, mu ne masu shiga jama'a, mu ne masu tuntuɓa. Abin da muka ga ya dace bisa ga shawarwarin jama'a na a yi, za mu fito mu faɗa, mu nuna eh, ya kamata a yi kaza saboda jama'a su ji daɗin zamantakewa, al'umma su samu abin da ya kamata su samu. Babban buƙata dai shine a samu zaman lafiya, sannan a taimaki juna, a so juna, al'ummar Zuru gaba ɗaya duk inda su. A gaskiya sosai, alhamdulillahi, saboda dai ba wani da na sani akan wato wannan tafiya da ake har zuwa a yanzu, kuma muna fatan Allah ya taimake shi akan duk abubuwan da yake yi. Muna masa fatan alheri, kuma alhamdulillah za mu ce yana ƙoƙari iya gwargwado.
To gaskiya ka san wato ita matsala a duk inda mutum yake za ta iya samun shi, amma babban buƙata ko kuma ce ni shawara na shine haƙuri. Domin idan mutum ya yi haƙuri, ya rungumi haƙuri a zamantakewa tashi ta duniya, to komai na duniya mai wucewa ne. Domin rai ma Allah ya yi rai lokaci adadi ya cika, kuma wannan ran Allah ya ɗauki abinsa, balle matsala ta duniya. Insha Allah muna fatan idan muka yi haƙuri abubuwa za su zo su wuce kuma za su yi kyau in Allah ya da. Kullum a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, miƙa mu Allah buƙatunmu na fatan alheri. In Allah ya da duk wata wahala zuwa gaban sha Allahu da addu'a za ta zo ta wuce. Ita haƙuri.